Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na 31. Kamar yadda ya faɗa ne, in ma Anisa da ta ce masa tare da Alhaji Mustapha za su zo in zai zo niyyarta kenan, ta zo ta ce za ta yi wa matarsa hayaniya, yana fatan Munira ta gaya mata za su kwashi ‘yan kallo. Na karɓa baba, na karɓa auren. Haka ya ce, kuma yana nufin kowace kalma. A cikin wannan karɓa auren akwai mallakar Maryama. A cikin karɓar aurenta akwai kare ta daga dukkanin abin da zai iya, ko da abubuwan nan sun haɗa da ‘yan uwansa. Hajiya Rumana ce kawai zai cire daga wannan lissafin, ita kaɗai ce zai yi haƙurin dole da ita. Dan da wadda zai yi faɗin ma domin ta idan ta ji ba za su kwashe da daɗi ba. Hajiya Rumana ya cire, ya manta da kanshi. A jerin abubuwan da ba zai iya kare Maryama daga su ba, Haris ya manta bai cire kanshi ba. Da sun yi waya da 'yan gidansa sai su ce mata ya New York. Ba za ta ce ga adadin sau nawa aka yi mata wannan tambayar ba. Amma da sanda za a tambaye ta, sai ta ɗauki wasu 'yan daƙiƙu tukunna take iya amsa da alhamdulillah. Dan da ta san abin da suke fatan su ji kenan, kuma shi take faɗa musu. A shekarun ta biyu yanzu a ƙasar, wani lokacin idan tana kwance tare da Awab su kaɗai a gidan, Haris baya nan, sai tambayar ta faɗo mata a rai. To ya za ta amsa ta idan za ta faɗi dukkanin gaskiyarta? Ta ina za ta fara? Da kanta za ta fara? Babu inda take zuwa sai ta kama dole. Daga cikin dolen kuwa asibiti ne, yawanci ma Awab ne. Kuma bata taɓa zuwa ita kaɗai ba ba tare da Haris ba. Sai kuma wani lokacin idan kaɗaicin ya ishe ta sai ta fito waje. A haka ne ma suka saba da Chloe sosai. Dan har yaranta tana bar wa Maryama ta ɗan je siyayya ta dawo. Sai kuma wata rana sukan ɗan zagaya cikin unguwar. Daga can ƙasa ma akwai wani ɗan park da zaka iya kai yara. To don su motsa jiki sai suke takawa da ita da Chloe. Ba ƙaramin tashin hankali suke da Haris ba kafin yake barin ta wannan fitar. So ɗaya a sati, dan da tsautsayi ya sa sun fita tare take ce masa ni batun da na zo ƙasar nan ban ga baƙi ba, mazansa duk farare ne. Kalar kallon da ya mata ne ta gane cewa ta yi kuskure, sai kuma da suka koma gida bai yi mata magana ba. Lokacin ta fara gane shi, ta fara karanta abin da ya zaɓi ya mata shiru a kai ta cikin idanuwansa da ma yanayinsa. Gaba ɗaya ta kasa sukuni, zuciyarta ta dinga bugawa, tana tare da zuwan dare. Dan da wani hali da ta kula ya ɗauka idan ya mata shiru haka shine ya huce haushin nashi a kanta. Ya gaya wa jikinta abin da bakinsa bai furta ba. Ba ta so, ba ta son wannan horon da yake mata. Ta yi masa magana har ta fara gajiya ma. Sai kuma ya buɗe durowar ɗakin nasu. Ba ta san me ya je ta ɓangaren kayanta ba. Ya juyo yana ce mata wai su waɗannan turarrukan da kika zo da su me amfanin su idan ba za ki amfani da su ba? Tunda bayan kayan sakawarta, spices ɗin shayi ba ta ɗauko komai ba, sai turarurruka da kuma turaren wuta na sirrin tsirrai. Cancana su take sosai. Ta san ita da ta ƙara samunsa sai in sun je ganin gida. Ta kalli ɗaya daga cikin kwalaben da ya ɗaga. Turarurrukan nan ne wanda Ishak ya bata, dan daga Kaduna ta ɗauki abinta har Kano, kuma bata taɓa fesa su ba. Dosan da za ta buɗe wa ɗin kayanta za ta gan shi. Sai ya zama wani abu da ta mallaka, wani abu nata. In za ka ce mata me yasa ta jefa su a cikin kayan da za ta taho da shi, bata sani ba. Kuma har ƙasan zuciyarta ta manta rabon da ko tunanin Ishak ya zo ranta, ko da kuwa ta ga turarurrukan nan ne. Yaushe ma ta samu lokaci tsakanin hidima a da ba ta ƙarewa, don ma Allah ya taimake ta ba shi da rigima ko kaɗan. Ga kuma hidima Haris ɗin inda yana nan. Nanaka da yake mata ma ba ta barin ta yin wani tunani. Kusan ma za ta ce gaba ɗaya ita yanzu tana jin babu kowa a rayuwarta sai shi kaɗai. Ba ta da wanda za ta juya ta kira da nata sai shi da Awab. Zan yi amfani da su, ta amsa shi cikin sanyin murya. Sai kuma ya fesa a bayan hannunsa. Ƙarya ne, ya faɗi yana ɗora da ina kika siya. Dan ƙamshin wanda ya fesa ɗin ya yi masa daɗi. Ba na akai. Ba ta taɓa son a ce ta iya ƙarya ko ɓoye-ɓoye, sai da har zai kalle ta ce mata waye baki. Muryar ta can ƙasa ta ce hamma na. Kuma bata san kowane yanayi ta nuna da ya saka shi ya tsaye da hankalinsa kacokan a kanta ba. Wane a ciki? Ta ji muryarsa ta yi ƙasa, yadda ta kan yi idan wani abu na gab da ɓata masa rai. Baka san shi ba, gidansa ɗaya da Adda Kairi. Cewar Maryama cikin rawan murya, da yake kallon shi take tana ganin lissafin da yake.
Yadda ya san kowa da kowa na gidansu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da ma waɗanda suke abokan wasanta, har mamakin shi take yi. Hammanki, kika ce. Hammanki Maryam. Ta sauke idanuwanta. Turaren wani ƙato kika ɗauko tun daga Najeriya har New York. To ajiyar me kike musu ma tun daga farko? Akan me zaki ajiye su? Yaushe ya baki? Ko Kairin ya aiko da su ban sani ba? Da saurinta ta girgiza masa kai. A'a, sun daɗe, tun kafin aurenmu. Sauran turarurrukan ya kwaso, tana kallon shi ya kama hanyar ƙofa. Idanuwan da suka cika tab da hawaye. Daga inda take tana jin ƙarar fashewar kwalaban nan, kafin kuma shiru ya biyo baya. Ranar ya ɗauki mintuna kusan 30 kafin ya dawo ɗakin. Da ya hawo gadon inda take, ta ji ƙaurin wiwi ɗinsa. Sai dai ba ta so ta ce masa komai. Ita numfashi mai ƙarfi ma ba ta so ta yi saboda dare ne. Saboda a yanayi irin wannan, Haris yana ba ta tsoro. Sai dai a karo na farko ya saka tazara a tsakaninsu. Sai dai a karo na farko ya saka tazara a tsakaninsu. Sai hakan ma ya fi ba ta tsoro. Ki min shiru Maryam. Ni ban yi kuka ba, ke ce za ki yi kuka? Ya faɗi saboda shashshekar da take ƙirjinsa zafi yake. Ya san yana da kishi, amma bai san cewa kishin nashi ya wuce misali haka ba. Sai da ya so buga mata ɗaya daga cikin kwalaben turaren nan. Ya sunan shi? Tambaya ta ƙwace masa. Ta ji shi. Sai da ya sake maimaita tukunna. Ishak. Ta faɗa ne saboda ta san tunda ya tambaya dole sai ya samu amsa sannan zai ƙyale ta. Ta faɗa ne saboda bata hango hakan zai zame mata wata gagarumin matsala a shekarun da za su zo ba. Saurayinki ne? Ta girgiza kanta. Ita ai bata ma taɓa yin saurayi ba. Duk da 'yan gidansa sun sha kiran Ishak ɗin da saurayinta. Amma tunda babu wata kalmar so da ta gifta a tsakaninsu, ba za ta kira shi da saurayinta ba. To me yasa za ki ajiye min abin da ya baki a ɗaki? Me yasa ma za ki ajiye duk tsawon wannan lokacin? Shiru tai, tunda ba ta da amsar da za ta bashi. Shi ma bai sake ce mata wani abu ba. Washe gari da ta gaida shi bai amsa ba. Bai yi mata magana ba, sai da ya gama shiryawa shi, tukunna ya ce mata, ki duba ki gani, babu abin da kike buƙata? Ta girgiza masa kai kawai. Idan ma akwai ta yi oda abinta a kawo mata har ƙofar gida. Kar ki fita ko ina, ina nufin ko ina. Kan dai ta sake ɗaga masa tana ƙoƙarin kar hawaye ya ɓalle mata, dan da in bata fita ba ai ba za ta mutu ba. Ƙarshe dai abin da zai mata kenan ya kulle ta a cikin gida. You are mine, Maryam. Haka ya sha faɗa mata yana maimaitawa. Idan wani ya je da yake faɗar kalmomin, sai ya ce zai taya ta murna. Sai ya zata wata zazzafar soyayya ce ta ja haka. Kamar yadda ita ma ta yi tsammani ranar da ya fara furta mata. Don wani irin abu ne ya taso yi mata rumfa. Ta yi kwanaki tana jujjuya kalaman kuma suna yi mata daɗi. Amma yanzu ta fara gane ba kalmomin soyayya ba ne, na nuna iko ne, na mallaka ne. Ita ɗin tashi ce, ya yi yadda yake so da ita. Shi yasa in wani abu ya haɗa su sai ya zaɓi ya kulle ta a cikin gida da kalamansa. Dan ya san baya buƙatar amfani da mukulli don yin haka. Bata isa ta fita babu izininsa ba. Idan ya zauna gidan sai ya ƙara janye mata kanshi. A wab ɗin da zai ga ta shiriri ce ta biye masa sai ya zo ya ɗauke shi ya ɗaki da shi. Ko in suna ɗakin su fito falo, ko su ma fita su bar mata gidan. Za ta so a ce za ta iya ba Hajja labari in ta tambaye ta ya suke. Labarin Haris da taurin kansa. In ta ƙare ba da labarin ta rufe shi da faɗin, Hajja, kin ga wanda ya fi ni taurin kai ko? Tunda ita faɗanta ma ya fi kafiyarta. To faɗan kanshi hayaniya kawai za ta nuna Haris. Shi ma ranar da ya zaɓi ya mata, yana ɗaga muryar shi ta da take dishiya babu shiri. Ita duk faɗanta ba ta da riƙo. Da ta yi magana shi kenan, amma Haris na iya yin sati 2 akan abu ɗan ƙarami. Sai ta ba shi haƙuri kamar harshenta zai tsinke. Tunda in bata lallaɓa shi ba tana fin shi shan wahala. Zai fice ya bata, zai iya ɗauke a su fice abinsu. Sai da ya yi kusan wata magana Ishaq bata wuce masa ba. Na faɗa maka yanzu bana son tashin hankali. Ba za ka daina mun fushi ba? Na ce maka ka dinga mun faɗa a wuce wajen. Ka daina mun fushin nan bana so. Amma ya buris da ita kamar koyaushe. Sai da ta yi masa kuka na gaske tukunna ya sako. Ya riƙe ta yana faɗin, ban san sau nawa zan gaya miki ba. Ke tawa ce, ni kaɗai. In zan iya zan koma baya kafin ki sani. In goge duk wani namiji da ba muharramin ki ba Maryam. Yanzu, yanzu da kike tawa. Bai ƙarasa ba, amma ta ji kashedin. Ta ma kanta alƙawarin kiyayewa. Tunda suka zo New York, babu wanda ta ji daɗin zuwansa irin Alhaji Mustapha.
Kamar ta ga Alhaji Sa'idu haka ta dinga ji. Kwanan shi ɗaya ya juya har da hawayenta. Kamar ta bi shi lokacin. Sai Anisa ma ta zo, dan bata san me yasa ba su zo tare da Alhaji Mustapha kamar yadda Haris ya gaya mata ba. Ita dai satin ta ɗaya, wasu kwanaki da Maryama ta yi su cikin takura matuƙa. Ba wai Anisa na shiga harkar ta ba ne, amma a lokacin duk abin da za ta yi wa Awab, to sai ta kushe. Sai ta faɗi magana da za ta saka Maryama ta ji cewa ta gaza a matsayinta na uwa. Kuma tana magana ne cikin siga da babu yadda za a aikace da wata manufa ta yi. Sannan Maryam, gaskiya yaron nan ina tausaya masa, tunda na ga babu abin da kika iya. Kalli yadda kika matse masa ciki da diaper ɗin nan. Ƙila shi yasa yayi ta kuka ɗazu. Sai fa kin kula, kin san kowa zai iya haihuwa, amma ba kowa ba ne zai iya kula da yaro. Sai ta dinga kallon Haris, ta ga ko ita kaɗai ta ji kamar Anisa ta gaya mata magana. Amma sai dai in tana kusa da shi ya ƙara riƙe ta, abin da baya jin kunya yi a gaban kowa. Wani lokacin kuma zai ce ai za ta iya a hankali. Idan abinci ne ta dafa, Anisa za ta yi odar wani abin. Ki ɗauke kayanki fa, da biki wahalar da kanki ba ma. Ba kowane abu nake ci ba. Miyar ma kamar mai ya so ya ƙwace miki. Komai, ƙaramin abu da babba sai ta samu magana da za ta faɗa. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba lokacin da Anisan ta tafi. Ta dinga addu'a kar Allah ya sake sa wani a cikinsu ya zo mata gida. Tunda ba za ta iya ganin nata ‘'yan uwan ba, ta yafa nashi. Kowa ya zauna inda yake. Ita da shi su zauna inda ya kawo ta. Kaɗaici ne ma in ya dame ta za ta sa shi a gaba da roƙo. Dan Allah mu ɗan fita, ka ji ganja. Dan Allah, ni ma in sha iska. Sai ya girgiza kanshi, ki buɗe windo. Ni ina zan fita da ke ki je kina kallon wasu garada. Aiki zamanki a gida ya fi samun nutsuwa. Akwai ran da ta gaji ta ce masa ganja, ya kalle ta ba tare da ya amsa ba. Gida nake so in koma. Na gaji. Ka mai da ni gida. Sai ya murmushi. Wallahi na gaji. Dan Allah na gaji. In ba ka mai da ni ba zan koma. Dariya yayi mai sauti. Ta ji hawayen bakin ciki na neman zubo mata. Da ma ta saka masa rikici, sai ya kama ta yi mata riƙon da ko motsin kirki ba za ta iya ba. Ki je ina? In kin ga kin bar New York da sunan zuwa gida to tare da ni ne. Mu je mu dawo. Ai yanzu ke bana jin akwai inda zan iya barin ki ki je ba tare da ni ba Maryam. Ki je wani ya ganki ko ke ki ganshi? Kina so zuciyata ta buga? Ita wannan ma duka abu ne da ta fara sabawa da shi. Kaɗaicin da kuma da yawa daga cikin halayen Haris da shi ɗin ma gaba ɗaya. Tashin hankalin farko da ta fara fuskanta shine wani irin tari da Haris ɗin yake da sassafe. Da asuba idan ta tashe shi sallah, haka in yana dariya. Sai ta kai ta kawo idan zai ɗauki Awab su fita haka zai shigo yana numfarfashi. Mura ce ta maka wannan kamun haka? Anya ba za ka ga likita ba? Ta tambaye shi cike da damuwa da ta ji yana tarin cikin dare. Dan sai da ta dafe masa ƙirjinsa jin yadda yake ɗagawa. Kusan sati yana fama, ita har alamun zazzaɓi take ji a jikinsa, amma ya ƙi bari su je asibiti. Tari ne kawai zai daina. Ƙilan sanyin da na kwasa ne a wajen aiki ranar da na fita ban sa wasu kaya masu kauri ba sosai. Dole ta ƙyale shi. Sai rana wata Alhamis tana kicin tana haɗa kanta cereal don ta ji alamar yunwa ne, kuma ba ta jin yin girki. Yunwar yamma dai, ita ko kafin ta yaye Awab yunwa ba ta damunta haka. Yanzu ko kamar gara, daga ta ci abinci sai ta ji kamar an kwashe mata shi. A nan ta tsaya ma tana sha, tana kallon yadda Haris yake biyo Awab yana bin shi da gudu suna zagaye falon. Shi in za a wuni ana wasa baya gajiya, sai dai kai ya barka da ciwon jiki. Tarin nan Haris ya fara, ta ajiye bowl ɗin hannunta tana jera masa sannu. Ruwa take ƙoƙarin ɗauko masa, ta ga ya durƙushe ya riƙe ƙirjinsa. Bata san lokacin da ta bar firij ɗin a buɗe ba ta ƙarasa wajensa. Numfashi yake fitarwa kamar mai ciwon asma, ga hannun shi da ya dafe ƙirjinsa da shi. A durƙushe yake, amma yadda yake fitar da numfashi a wahale, dole ya ƙarasa kwanciya kawai. Gaba ɗaya Maryam ta rikice, da kyar dabara kiran 911 ta zo mata. Ta riƙe Haris, ta ɗago masa kansa ta kwantar da shi akan cinyarta, kamar yadda suka ce ta yi, ƙofofin iska shi za su buɗe. Kuka kawai take. Awab da bai san me ke faruwa ba, ganin tana kuka shi ma ya fara. Lokacin da suka ƙaraso kuwa suka janye shi daga jikinta, suka saka masa abin numfashi a hanci, suka ɗora shi akan gadon ɗaukar mara lafiya. Wasu suka wuce da shi zuwa wajen motar asibitin. Ita kuma ɗaya a cikinsu yake tambayar ta ko akwai wanda za su kira mata. Ta girgiza masa kai tana kuka. Da Awab da ta ɗauka, haka ta ja ƙofar gidan suka shiga motar asibitin. Suka wuce da Haris.
Allah ya taimake ta kafin su fita ta ja wani babban shawal da take goya Awab da shi. Dan bacci ya mata a waiting area ɗin nan. Ta kuwa goya shi, tana ganin yadda har nurses ɗin suke ta kallanta. Wasu su yi mata murmushi. Daman ko Chloe sai da ta dinga ce mata ta koya mata yadda ake yin goyon. Haka za su shiririce wani lokacin ana abu ɗaya. Kamar goyon ne da ba su saba gani ba yake ba su mamaki. Ita dai banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa. Ko waya ma bata ɗauko ba tunda babu amfani da za ta yi mata. In ta ɗaukowa za ta kira? Nan ba kamar Kaduna zuwa Kano ba ne. Ta san sai dai ta ɗaga masa hankali kawai. Wataƙila kuma ta janyo musu ‘yan uwan Haris ɗin su zo su ƙara dagula mata lissafi. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga Haris. Duk da har lokacin akwai abin da yake taimaka masa wajen yin numfashi. Ta ji daɗi da suka barta ta gan shi. Abin da aka ce yana damunsa ne bata taɓa jinsa ko a suna ba. Sai da ta tambaya sau biyu, ta ƙara cewa likitan ko zai rubuta mata ta gani. Chronic bronchitis. Ta karanta tana haddace kowace kalma. Bayani ya mata gamsashe, ta dinga goge hawaye. Ta rasa ya za ta yi da Haris. Ya za ta yi da shi da wannan wiwi ɗin da ya ƙi taimakawa kanshi ya kuma taimake ta a yanzu da rayuwarsa take waje ɗaya ya daina sha. So yake ya kashe kanshi. Wasu hawaye suka ɓalle mata, jin cewa cutar ba wadda za a iya warkewa gaba ɗaya ba ce. Asali ma an haɓe daina banka cikinsa hayaƙi ba, za ta iya kai matakin da ba a fata. Ta hango ta da Awab babu Haris, irin kaɗaicin da take shiga in ya tafi makaranta da aikin shi. To a ce babu shi gaba ɗaya fa. Wani abu ya fusgo a cikin ƙirjinta. Tashin hankali na mata da mikiya, kamar ita ma nata numfashin zai ɗauke. Ta yi sanyi da yawa, ita ma ta sani. Haris ya sa ta yi sanyi da yawa. A halin yanzu kuma ba wannan Maryam ɗin yake buƙata ba. Dole ta buɗe ido daga rufewar da suka fara yi. Kamar yadda yake faɗa ne, daga ita sai shi a ƙasar New York. Yana buƙatar ta kamar yadda take buƙatar shi. Wataƙila ƙaddara ta haɗa su ne don ta taimake shi. Amma ai ƙaddara tana da fuskoki da yawa. Kuma a tata rayuwa, ƙaddara ta zo mata ne da fuskar Haris Ganja.
Kwanansu 9 a asibiti, ba za ta ce ga sau nawa ta kalli kanta a madubi ba a cikin waɗannan kwanakin, amma ta san ta ƙara ramewa, ta yi haske sosai, amma ta rame. Kuma abinci take ci da har mamakin kanta take. Sai dai idan aka yi wa Adame Maimunatu magana ƙiba da take yi sai ta ce ku rabu da ni, ba fa abinci ba ne kawai, abincin ne ya haɗu da kwanciyar hankali. Inda hankali na ba a kwance yake ba yaushe abincin zai bi min jiki, kar ku ishe ni da magana. To Maryama ta san abin da yake faruwa da ita kenan, rashin kwanciyar hankali. Ciwon Haris ya yi mata tsaye, ba a asibitin take kwana ba, amma zirga-zirgar kaɗai ba ƙaramin jigata ta take ba. Dan ma Chloe ta taimaka mata ta samar mata babysitter, sai take bar mata Awab. Sauƙin da ta samu kenan. Kawai in ta kalli Haris, sai ta dinga tunanin tarin dokokin da suke tattare da wannan ciwon da shi ya jawo kansa. Dokokin da take ta tunanin hanyar da za ta yi amfani da ita wajen ganin ya bi su. A wannan kwanakin, a rana ta 5 da aka cire masa abin taimakon numfashi ya koma yi da kansa, da ya tashi daga bacci, idanuwan shi a kanta, wandon jeans ne a jikinta, sai riga mai dogon hannu. Daga inda take zaune ma yana ganin girman riga, don ta sanyi ce mai laushi kalar yalo, sai ta saka ƙaramin hijabi. Ta yi masa kyau. Ka tashi? Ya jikin? Ta tambaya muryar ta cike da gajiyar da take ji. Kira me? Zo, matso in ganki sosai. Ba ta yi masa musu ba, ta ja kujerar da take kai har gaban gadon. Dan ta matsa ne tana ɗan kallo a laptop ɗin da take zuwa da ita asibitin. Ya miƙa mata hannun shi da yatsan shi guda ɗaya ke maƙale da wata na'ura, sai ta saka nata hannun a ciki, ta kuma kama ƙaramin yatsan shi. Ba na son ganin sunan nan, ta faɗi a hankali. Ba ta san so nawa ta so ta gaya masa ba. Ta tsani ganin sunan Aisi a jikin yatsansa. Kamar ta saka reza ta kankare haka take ji. Idan ma ya je ta ya zaɓi ya ƙi amsawa ne. Kira me, anya ba za su duba min ke ba? Numfashi ta sauke. Zirga-zirgar da nake kullum ce, ga damuwarka. Idanuwansa cikin nata ya ce ki yi haƙuri. Ta sauke nata idanun. In yi haƙuri da me? Ƙoƙarin kashe kanka kake yi? In yi haƙuri in fara shirin yi maka takaba? In yi haƙuri ni kaɗai zan reni Awab? In yi haƙuri wata rana in ya tambaye ni me ya kashe babansa in masa bayani? In yi Ya yi saurin katse ta. Maryam! Ta kalle shi. Me? Kar in faɗa masa? In ce wiwi ka zaɓa akan ka zauna da mu? Sunanta ya sake kira, amma ya kasa ƙara wata kalma a kai saboda ya san gaskiya ta faɗa. Kashe kanka kake yi.
Kana kashe kanka ne, Ganja, kuma rayuwarka ba taka kai kaɗai bace yanzu. Karo na farko da ya fara jin yana son ya bari, amma in ya hanga cikin kanshi sai ya ji kamar abu ne da ba zai iya ba. Zan faɗa baba, zan kira mami. Wataƙila idan suka ji har yanzu baka daina yunƙurin kashe kanka ba, su za su maka magana ka ji. Ya ɗan yi murmushi, da dukkan zuciyar shi ya san ba za ta iya ba. Maryama ba za ta taɓa kai ƙarar shi ba.
To ai dama Hausawa suka ce dauɗa gora ciki kashata, amma kuma sadaukarwa ma ai wani abu ne. Wai aka ce ana barin halal ko don kunya, kuma kana barin wani abu domin wani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.